Wannan shi abin da nake jin matasan mu, lallai mu tashi mu koyi ilimi na abin da ya shafi harkar wannan fasahar sadarwa. Tunda duk wani matashin da yake da waya, to yana da jari a tare da shi.
Ta yaya aka ya zama ta zama masa jari?
To yauwa, ta inda ta zama masa jari shine duk wasu abubuwa na software da ake yi, wasu abubuwan ma sai da waya ake yin su.
Ni da al'ummata, ni da al'ummata, ni da al'ummata, shirin Abu Yasir Institute take kawowa. Ku bani kunnuwa. Ni da al'ummata, shirin Abu Yasir Institute muke kawowa. Ku ba mu kunnuwa. Eh, ni da al'ummata, shirin Abu Yasir Institute take kawowa. Ku ba mu kunnuwa. Ni da al'ummata, shirin Abu Yasir Institute muke kawowa. Ku ba mu kunnuwa. Allahn da ya lafazi shi ya bani muryar waƙa ta har nake rera ta. Kuma ta zama sana'ata a cikin sana'ar to mai nake wa al'ummata.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Ni da Al'ummata, shirin da yake tattaunawa da mutane daban-daban wanda suka cimma burinsu a rayuwa kuma suke taimakon al'umma. A yau a wannan zauren muna tare da Fahad Muhammad Adamu, ɗaya daga cikin shugabannin kasuwar Kano, wato online business. Fahad Muhammad Adamu, muna maka barka da shigowa shirin Ni da Al'ummata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zan so in ji tarihin rayuwarka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Sunana Fahad Muhammad Adamu, wanda aka haife shi a unguwar 'Yan Awaki nan Malafa kenan.
Na'am.
Wanda na taso na yi makarantar allo, wanda na sauke Ƙur'ani ɓangaren Warshi kenan.
Na'am.
Ɓangaren Hafsu shi ma na sauke Ƙur'ani wannan ɓangare a wajen Sheikh Malam Adamu Turaki.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wato limamin masallacin Koki. Sannan bugu da ƙari na yi primary school wadda ake ce mata Sabuwar Ƙofa Special Primary School wadda take a nan Ƙoƙi.
Masha Allah.
Yawwa, daga 1991 zuwa 1997. Sannan daga nan na tafi zuwa Senior Secondary School Kwakwaci, wadda a nan ne junior daga aji 1 zuwa aji 3. Daga nan sai na tafi a Rumfa College Kano, wato daga 2000 zuwa 2003. To daga nan muka ringa ƙoƙari akan yadda za mu samu admission zuwa Jami'ar Bayero.
Na'am.
Kuma cikin taimakon Allah muka samu admission a 2006, wanda a 2010 na gama Jami'ar Bayero. Na karanci abin da ya shafi harkar kasuwanci da mulki da kuma tsayawa da ƙafarka.
Masha Allah.
Sannan bayan wannan sai na tafi Lagos. Na yi shekara ɗaya wanda ake cewa hidimar ƙasa.
A nan kai bautar ƙasarka.
Yawwa, na yi hidimar ƙasa a nan a Lagos kenan. To bayan wannan na yi hidimar ƙasa, cikin ikon Allah a 2012, lokacin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya dawo mulki, sai na samu admission, sai ba mu scholarship. Ma'ana tallafin karatu, wanda na tafi can ƙasar Turkiya.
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 Na'am.
A nan na je na yi digiri na biyu a abin da ya shafi harkar tattalin arziki da kuma alkinta kuɗi, ma'ana MSc Financial Economics.
Masha Allah.
Bayan dawowa ta, ina dawowa, to ka san da abin da muka yi harkar kuɗi ce, abin da muka samu ilimi, sai muka zo yaya za mu zo mu kafa wani kamfani wanda zai amfanar da al'ummarmu.
Masha Allah.
Tun daga wannan lokacin muka fara fafutuka akan ya za a yi mu zo mu kafa wannan kamfanin, wato ainihin Kasuwar Kano.
Kasuwar Kano.
Na'am.
Masha Allah. Me ya ja hankalinka ka kafa wannan kasuwar?
Yawwa, ka san idan mutum yana rayuwa ana cewa la tas'al anil mar'i wa absir qarinuhu. Kar ka tambaya akan mutum, ka duba abokinsa. Gaskiya duk abokaina wanda muke harka da su mutane ne waɗanda suke neman ilimi kuma suke son kasuwanci.
To a nan maƙotanmu, wanda kamar ɗan uwa ne a wajena, ana ce mai Shehu Hamza, Shehu Hamza Adam. To da shi muka zo muka yi tunani. Mun san duk irin wannan abubuwa na rayuwa, an za ka ƙirƙiri wani abu, tunani yanzu shi ne. Sai muka yi tunani, muka ga menene za mu kawo shi wanda na kasuwanci ne, wanda ake tafiyar da shi a zamanance, kuma a harkar technology, abin da shafi harkar fasahar sadarwa, wadda kuma za mu iya amfani da al'ummarmu. Sai muka ga cewa da mu je mu ɗauko wani suna ko na Turanci ko na waye, kamata mu amfani da sunan jihar mu, ko mu amfani da suna na Hausa wanda yake nuna wannan abin na kasuwanci da Hausa ma ake yin sa. Shi yasa muka ƙirƙira masa suna Kasuwar Kano. Kuma da muka ƙirƙira mai wannan sunan, mun je mun nemi rijista da CAC, ma'ana Corporate Affairs Commission, ya zama cikakken kamfani. Kuma ya zama limited ma, ya ƙara zama cikakken dai kamfani. Mun yi masa kamar certificate na irin EFCC wanda SCUML ake ce masa. Mun yi masa certificate wanda ake ce masa irin Bureau for Statistics, Bureau of Procurement. Duk wasu abubuwa wanda zai tabbatar da mu a cikin wannan kasuwancin, da wasu takardu wanda dole gwamnati take buƙatar su kafin ka fara wani kasuwanci, sai da muka je muka ga cewa kamata ya mu mallake su. Kuma cikin ikon Allah, gaba ɗaya waɗannan takardun muna da su, saboda mu ƙara samar da inganci da kuma ma'ana aminci ga duk waɗanda muke mu'amala da su a cikin wannan yanar gizo.
Saboda mutum kai ya ga zai sa dukiyar shi kuma saboda gudun ɓata gari, yadda ana samun matsaloli da yawa, wani lokacin sai ka ga mutum sai ya sake da irin wannan, kuma sai ka ga an samu matsala.
Matsala, yauwa. To irin wannan. To mu kuma a Kasuwar Kano, abinda muka gogewa a kai shine harkar talla.
Wani irin talla?
Da talla ne da kuma abin da ya shafi harkar gidaje da filaye. Ma'ana advertisement and real estate agency.
Masha Allah.
Abin da muka fi gogewa kenan. Kin san kowane start up wani kamfani akwai abin da yake ganin cewa ga irin gudunmuwar da zai. To a wannan, duk wani wanda yake yin wani abu, ko da na hannu ne, yake yin wata sana'a ta hannu ko kuma ta kasawa ko ta waye, in dai ya shiga shafinmu na www.kasuwarkano.com, zai ga inda zai tallata kayansa ma kyauta har yanzu muke yi.
Har yanzu ma?
Har yanzu ma kyauta muke yi. Bayan haka muna da social media handles, ma'ana irin su Facebook, irin su YouTube, irin su meye, irin su duk waɗannan, irin su Twitter, ko yanzu ana ce mata X.
Masha Allah.
Duk wannan mutum za mu iya yaɗa al'amuransa ta nan saboda ya samu audience, ya samu cewa eh, al'umma sun ga irin abin da yake yi, kuma mutane za su yi patronizing, saboda za mu sa lambarsa da adireshinsa, lallai ga inda yake. Mu kuma iyayenmu ne mu gane cewa abin da ya ce yana yin ɗin nan, tabbas yana yi ɗin nan. To wannan shine iyayenmu. Za mu haɗa shi da kwastoma daga ciki da wajen Najeriya. Dan a yanzu haka akwai mutane da yawa wanda muke hulɗa da su daga Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Togo da har kai Saudi Arabia ma. Akwai da yawa kwastomomin wanda muke amfana, muke mu'amala da su, muke mu'amala da su ta arziki, wanda kuma alhamdulillah har yanzu muna ci gaba da wannan al'amuran.
Masha Allah.
Kuma idan kika duba abin da ya shafi harkar real estate, da dole sai kai ta yin yawo cikin unguwanni, ka ba dillalai, kana ta abin nan akan mahaya ko kuma wani gida da kake so ka siya. To amma yanzu saboda mun yi leveraging din abin da ake ce masa shi digital age, ma'ana shi abin da ake nufi da wannan fasahar sadarwa. To sai muka ga cewa bara mu dinga ɗauko waɗannan gidajen, idan na haya ne, mu je mu ɗauko maka shi. Kowace unguwa ne da hoton gidan, wani sa'in ma har da bidiyon gidan, mu sa maka ga abin da zaka biya kuɗin haya, ga abin da zaka biya agency fee wanda suka kai ka wannan gidan, mu abin da zaka ba mu commission.
Hoton gida.
Wannan idan mutum ya yi maka, kaga ga lambar mu kuma da mun bayar da wannan, zaka kira mu a waya ka ce mana, to wannan gidan da na gani na haya ko kuma wannan gidan da na gani na siyarwa, lallai yayi mun, ina so in je in gan shi da idona kafin na zo mu zauna. To idan ka je ka gani da idonka, zaka zo ofis ɗin mu, sai mu tattauna da kai, sai ka biya kuɗi, mu maka receipt, sai kuma ka je ka abin nan. Idan kuma ƙara dawowa ma daidai a cikin real estate ɗin, akwai abin da shafi harkar filaye. Muna yin filaye, mun haɗa kai da gwamnati, ba ma zuwa mu samu gona wadda ba a yarda da ita ba ko kuma ake wani rigima akan ta. A'a, muna zuwa mun haɗa kai da Land and Survey, wanda duk wani abu da za a yi sai ta ba mu certificate, ta tabbatar wannan wajen ga irin abin da za a yi a wajen.
In residential ne, ma'ana gidan zama za a yi, to yauwa, ta ba mu certificate, ta ce eh, wannan za a iya yankawa a gidan zama. Idan wannan ma'aikata za a yi, to ta ba mu certificate cewa eh, nan wajen commercial ne, harkar ma'aikata za a, harkar wajen Kasuwanci da wani abu.
Kasuwanci.
To wannan abin da muka samu tsakaninmu da gwamnati, to sai zamto cewa duk muna zuwa muna siyan gonaki manya-manya, mu yanka filaye, ko filayen da muke sai da su a take kuɗi hannu, ko filayen ma da muke cewa kawai kawai 50,000 50,000 zaka dinga ba mu duk wata. Ma'ana kawai mun bayar ga shi a matsayin loan, a maimakon ka ɗauko wani jarin ka ko ki ɗauko jarin ki, ki ce za ki ɗauko gaba ɗaya ki zo ki biya kuɗin fili kuma ki zo ki takure. A'a, sai muka ce to wannan filin gashi, za ka zo ofis ɗinmu mu yanka maka form, ya zamto cewa kana biya duk wata wata abin da za ka iya. Wani ma 20,000, wani ma 30,000 ya ce, wani ma 50,000. To haka za ka dinga zuwa mu ne maka receipt, kana ba mu wannan kuɗin har lokacin da za ka gama kakaf biyan wannan filin, sai mu ɗauko takardunka sai mu baka.
Na fili.
Na filin.
Masha Allah.
Wanda kuma yanzu ma muna so mu shiga harkar gidaje, amma in Allah yarda nan gaba kaɗan in ƙara ɗan ƙarfi, tun da yanzu tashi Yawwa, to in Allah yarda za mu shiga wannan, ya zamto cewa ma gida za mu iya ba da shi a matsayin loan ko a matsayin bashi, mutum ya dinga biyan mu ma a hankali.
A hankali. Masha Allah, masha Allah. To a wannan sana'ar wani ƙalubale kuke fuskanta a wannan sana'ar?
Eh, to zan iya cewa babu ƙalubale yawa.
Masha
Saboda gaskiya yanzu al'umma kowa ba wanda ba a cewa yana ba shi da kamar smartphone, waya.
Waya ba.
To yanzu ko idan kana da waya, babbar waya, ba inda ba za ta kai ka a duniya ba. Kuma mutane tun mutum yana ganin wannan abun a Facebook ya wuce, ko ya ga tallanka na pejin ka ya wuce ya wuce, wata rana zai iya ɗan dawowa ya ce, a to waɗannan wai me suke yi ne? Kuma ga ya duba ya ga cewa ai ga abin da kuke yi, sannan kuma ya zamto cewa ya abin nan ɗinka, ya yi patronizing ɗinka, ya siyi wani abin ka. To da haka gaskiya ni yanzu irin in ce akwai wani babban wani ƙalubale da muke fuskanta, gaskiya al'umma sun fahimce mu, sun ba mu haɗin kai, kuma sun yarda da mu, kuma muna ci gaba da kasuwanci da su. Alhamdulillah. Dama wani abun ma, musamman irin harkar tallace-tallace, ba ma abin ka za ka kawo mana ba, a'a, abin ka yana hannunka, ko za ka sa lambar ka ne, ka sa lambar wayar ka, ka sa kuma adireshin ka, kwastoma ku je ku yi abubuwan ku na miliyoyi, mu ban ma sani ba. Daga nan gaba ne ma muke so ya zamto cewa mun dan sa abin da bai taka kara karya ba, wanda za mu ci irin wannan tallan in ka yi na wata 6 ga abin da za ka ba mu, 1,000 da ɗan wani abu ko abin da bai taka kara karya ba. Wannan shi.
Masha Allah. Zuwa yanzu akalla kana da yara nawa a ƙarƙashin wannan kamfani da ka buɗe?
To gaskiya alhamdulillah, a yanzu muna da yara sun kai guda 20 waɗanda suke cin abinci a ƙarƙashin wannan kamfanin namu. Wannan wasu agent ne waɗanda zai zamto cewa suna zuwa suna ɗauko mana gidaje, suna yi mana hotuna, wasu kuma suna yi mana posting, wasu suna yi mana abubuwa, da kuma ma manya-manyan kamar agency, real estate agency, waɗanda suke harkar dillancin gidaje da waye, waɗanda muke da kyakkyawar alaƙa da su, wanda duk wasu abubuwan su za su iya turo mana su ce mu tallata musu, mu ma wasu abubuwan namu wanda muka yi za mu iya tura musu mu je su tallata mana. Kuma ko har yanzu ba wata matsala da muka samu da wani wanda yake kuka an sai musu wani abu ba daidai ba, ko an damfare shi, ko an yi wani abu. Alhamdulillah.
A wace nasara ka samu?
Eh, to gaskiya a farko dai nasarar da muka samu shine muna gode wa Allah da al'umma suka amince mana. Kin san irin wannan abun abu ne sabo, musamman mu a nan, tunda yana ƙasashen waje akwai manya-manyan kamfanonuwa waɗanda suke gudanar da abubuwansu online, wanda irin su Amazon, irin su Alibaba, su waye, duk wannan an san su. To amma mu a nan arewacin Najeriya gaskiya ba a san irin waɗannan abubuwan ba. To mu ne muka ɗan zo muka fara kafa, wasu ma sun daina. To amma
Ba mu da wayewa haka.
Yawwa, mu cikin taimakon Allah, mutane da muka fara yi sai muka jajirce, saboda babu wani abu da zaka ce zaka fara shi mutane su je su ɗauke shi haka kawai ba tare da sun gane abin da ake ciki ba. Amma yanzu cikin ikon Allah, tun da mutane suka gane mu Hausawa ne, ga muna shiga mu na Hausawa kuma muna yin Hausawa, duk lokacin da kira waya za ka yi da Bahaushe, kuma za a kai ka wannan wajen da aka nuna maka shi a waya ko kuma aka yi maka talla da shi da waye. To mutane da yawa sun ba mu haɗin kai da yawa. Yanzu muka ce ga iya adadin kwastomomin ma, wallahi ba mu san adadin su ba. Sun tafi tun daga kan 100,000, 100,000 da wani abu da waye da shauransu, da wanda kuma har sai illa ma sha Allah, kuma za mu ci gaba da riƙe values ɗinmu da norms ɗinmu, duk wasu halayenmu wanda ya zamto cewa nagari ne, wanda zai zamto cewa mutane sun ƙara ƙamƙam da mu, sun gane cewa eh, waɗannan za su iya warkar da mu daga wani matsalolin da muke ciki. Don Allah yadda za mu yi wannan.
Masha Allah.
Wannan yana daga cikin nasarorin da muka samu. Sannan bayan haka akwai nasarori da yawa bayan yadda da mutane da suka yi da mu.
Akwai nasarori da yawa. Shi kansa a ce wannan ka kafa wata sana'a, ka jajirce, ya zamto ita ce hanya da ka ba wa mutane aikin yi, to shi ma wannan ba karamar nasara ba ce ba a tare da kai kanka, kuma kai kanka ka ba kanka aikin yi, tunda kai kanka a ciki kake ci, kake sha, kake sutura. To shi ma kansa wannan ba karamar nasara ba ce ba.
Masha Allah.
Wannan ita tana daga cikin nasarorinmu. Kuma babu wani abu da muka taɓa cewa bara wannan abu ne na gwamnati ce ta ce a ra'ayi na certificate ko wani abu da zai ƙara ingancin kasuwanci mu ce mu ba za mu yi ba. Duk wani abu muna yin sa, muna yin sa sau da ƙafa da yanda gwamnati ta tanaji duk wata dokoki da yanda kamfani zai kasance. Allah ya
Masha Allah. To shi wannan kamfani, misali ina son in mallaki fili, idan na zo kawai kamar yaya ake al'amarin?
Ok, yanzu misali idan kwastoma ya zo ya ga tallan filin mu a wani wajen da ya kwanta masa a ransa, wata gona da muka yanka da ni, to zai zo ofis ne, sai mu nuna masa. Duk da dai mun nuna ma a online din shi a advert din namu mun nuna, za mu nuna masa plan din. Muka nuna masa plan din, zai zaɓi wanda yake yayi masa. Idan mutum ya zaɓi wanda ya masa, za mu ce a farko abin da zaka fara yi, ka baka kuɗin fom 5,000. Da 10,000 ne ma muka ce a mai da shi ma 5,000. Don ka bada wannan kuɗin fom ɗin 5,000, za mu buɗe maka fayil. Idan muka buɗe maka fayil, za mu ce to kuɗi na farko da zaka fara bayarwa in 100,000 ne, sai ka fara bayarwa. Za mu rubuta maka receipt, za mu soke wannan filin, mu cewa yanzu wannan filin ya zama na wane ko kuma ya zama na wanci. Yawwa, shikenan, ba za mu ƙara tallata wannan filin, iya wannan filin naka ba.
An cire shi.
An cire shi daga cikin talla. Ka riga ka zo ka bayar, kuma ka ba da first deposit ɗinka, to fili fa ya zama naka. Mun shiga contract, ma'ana mun shiga yarjejeniya tsakaninmu da kai a iya watanni, kuma zai ga wani sa'in ma wata 18 ake gama biya, wani sa'in wata 16, wani sa'in ma shekara ɗaya. Wani ma idan mutum ya zo kuɗinsa ya zo mai da yawa, iya ma biya a ƙasa da wata 6.
Masha Allah.
To idan ya za mu ɗauko wannan certificate na wannan filin naka, mu ce to ga shi nan, shikenan kan ka gama.
Gwargwado ba hali. To ana sa kamar lauya a ciki a farkon cinikin ko dai wata shaida?
Eh.
Ba kai da mutum kuke yi ba, ya kamfani da mutum.
Ai, a cikin wannan form ɗin da muka bayar. To da ana cewa almuslimuna ala shuruɗihim. Su musulmi suna kan sharaɗin su. Duk a cikin wannan form ɗin za ka ga duk sharaɗai. Wani ba za ka fara gini a filin nan ba sai da izinin mu, wani ba za ka ɗauka wannan filin ka sayar ba tunda kai bai zama mallaka ka ba, wani kaza, wani kaza, wani kaza, ba za ka yi kamar wata 2 ko 3 baka ba da kuɗi ba, kawai zanto cewa an baka fili ko baka bayarwa. Duk wannan za ka gani. Idan ka karanta ya maka wannan sharaɗin, za ka sa sunanka, ka sa adireshin ka ko adireshin ki, kuma ki sa hannu. Wannan ya ishe ka. Za ka tafi da ɗaya kwafi ɗaya, ko za mu sa kwafi ɗaya a cikin fayil ɗinka, wanda zai zama cewa wannan shine shaida kana da fili a wajen mu. Ko da iyalanka ma sun san cewa eh lallai wane yana da fili, yana biyan kuɗin fili a wajen mu dubu kaza. Wannan shi abin da mutum zai fara. Idan mutum ya fara, ya ci gaba, ya ci gaba, da yawa yanzu da akwai mutane da sun mallaki filaye 10, 20, 50 ma a wajen A wannan dalilin.
A wannan dalilin.
Kuma a hankali suke biyan kuɗaɗen su. Akwai wallahi waɗanda suka zo har takanas ta ofis, ya zo ya kama mana tsaraba da ya dawo daga wata tafiya, ya ce mun gode muku da irin wannan dama da kuka ba mu muke mallakar abin nan. Eh, da ya rantse mana da Allah, ce dabarun irin wannan abin din naku ba, wallahi ni ban san yadda za a iya mallakar in mallaki gida ko fili a waje ba. So da ni dai miliyan 5 ko miliyan kaza ko miliyan 2 ko miliyan 1.5 ba ta zuwa ma a cure. 100,000 ce da 50, 50,000 ce, 200,000 ce take zuwa wanda ai to ni kuma da wannan ina bayar wannan, ina bayar wannan. Yau gashi wane kasuwar Kano, ta dalilin ku yau Allah ya sa na mallaki fili babba 40 by 40, mun gode muku. Wallahi wannan customer ne zo yana faɗa mana wannan abu.
Masha Allah. To daga ƙarshe, wani jan hankali za ka yi wa matasa don ganin amfani da harkar social media wajen yadda za su amfani kansu, su amfanar da wasu?
Yawwa, a abu da zan iya kiran matasa,
Musamman matasanmu na arewacin Najeriya.
Matasan mu, abin da nake so ne ja hankalinsu akai shi yanzu akwai wata dama da ta zo mana wanda muke ce masa information age. Da an yi can baya, an yi industrial age, an yi meye age, waye waye. To yanzu information age muke ciki, ma'ana wani ƙarni ne na abin da ya shafi harkar fasahar sadarwa. Ko da fasahar sadarwar nan babu abin da mutum baya iya zama, kirkire-kirkire a yi duk wani abu da zai zamto ya amfanar da mu a yi. Amma fa babu wani abu da yake yiwuwa babu ilimi, babu wani abu da zai yiwu Wanda za ka yi shi ka yi nasara a kansa, ka yi shi babu ilimi. Duk wani abu yanzu da aka an zo da irin abubuwa na software, ina roƙon matasan mu su shiga su koyi wannan abubuwan, irin a ce wannan wani a shi AI, machine learning, cyber security, software engineering, kaza kaza. Wasu abubuwan ma yanzu ba ma a jami'a ake yin su ba, kusa kusai ne zaka zo kawai ka yi su na wata 3 ko na wata 6, ka zama gogagge a nan ɓangaren, kuma zaka iya ba da gudunmuwa a wannan ɓangaren. Hatta irin ƙirƙirar wannan manhaja, a ce za ka shiga Play Store da waya da sauran, duk da akwai kwasa-kwasai, ba ya ka je jami'a ba za ka koyi wannan abubuwa. Tunda ga mu ni ga irin ɓangaren da muka yi, ma'ana mun ƙirƙiri wata manhaja wadda ana samun ta a Play Store kuma App Store, kuma da babu ilimi bayan da za mu ƙirƙiri wannan abu. Wannan shi abin da nake jin matasan mu, lallai mu tashi mu koyi ilimi na abin da ya shafi harkar wannan fasahar sadarwa, tunda duk wani matashin da yake da waya to yana da jari a tare da shi.
Ta yaya aka ya zama ta zama masa jari?
To yauwa, ta inda ta zama masa jari shine duk wasu abubuwa na software da ake yi, wasu abubuwan ma sai da waya ake yin su. Yanzu ba yanzu maganar ma crypto ma ake ba. Yanzu crypto ai ba da computer ake yin sa, da waya ake yin sa. Ba na cewa matasa kar su je su yi crypto, a'a, su fahimci crypto farko, su gane yadda ake yi, sannan kuma su ma su tsunduma a ciki ake. Saboda mafi yawanci da abin da mutum zai yi shi ba da ilimi ba, to sai ga baya yin nasara, baya yin nisa, abin ma ya zo sai ga ya gundura a ransa. To amma idan kai da ilimi, dama an ce ma ga yanda abin yake, kuma ga kalubalen cikinsa, ga kaza ɗinsa, ga kaza ɗinsa, ga kaza ɗinsa, to in Allah yadda za ga duk abin da mutum zai yi, zai yi shi bisa hikima, zai yi shi bisa ala basiratin, kuma zai yi shi da manufa mai kyau.
Haka ne.
Wannan shine abin da nake kira ga matasa.
To
Nemi ilimi abin da ya shafi harkar fasahar sadarwa. Wannan lokaci ne wanda kuma zai jage zane har illa ma sha Allah. Za ki ga ba wata organization na gaya miki yanzu inda tana so ta ci gaba babu wani masani na fasahar sadarwa a cikinta wanda zai dinga nuna mata ga yanda za a yi. Ko babu wani organization da ke gaya miki wadda za ta ce yau ba ta da online presence, ma'ana ko website ɗinta ne ko kaza ɗinta ne na Facebook page ɗinta ne ko waye, to ta nan ne za a san ka. Kuma ya zamto cewa har yanzu a duniya muna rayuwa a cikin abin da muke ce mai global village.
Masu kallon mu, laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka a nan za mu ja labulen wannan shirin. A madadin shi kansa baƙon namu na wannan mako, Fahad Muhammad Adam, shugaban kamfanin Kasuwar Kano Online, sai a yi sallama da masu kallon mu da sauraron mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A madadin dukkan 'yan uwa abokan aiki da suka sada ni gare ku, suna na Rukayya Adam Gwammaja nake cewa sai wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu da wani sabon shirin.
Abu Yasir Online Institute, Institute, Institute.
Ta tanadar muku shirye-shirye masu ilmantarwa da faɗakarwa a cikin watan Ramadan. Kana da dama, kina da dama da za ku iya ɗaukar nauyin wasu shirye-shiryen na addini a yaɗa wa al'umma domin kuma mu haɗu da ku a ladan gabaki ɗaya. Ba wai iya ma'aikatan Abu Yasir ko kuma mai wannan tasha ne kaɗai suke da damar samun lada ba. Ku sani, taimakawa wajen yaɗa ilimin addini yana ɗaya daga cikin sadaqatu jariya. Allah ya ba da ikon ɗaukar waɗannan nauye-nauyen shirye-shirye na addini da wannan tasha take ƙoƙarin yaɗawa addinin baki ɗaya.
Abu Yasir makaranta da ke koyar da halayya ta gari a gare mu al'umma. Abu Yasir Online Institution.